Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A huskar ofishin ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin dokar ƙwace lasisin haƙo da Iranin da aka ba kamfanin Orano mai sunan Permis de Muraren da yake cikin gunduma Arlit a jihar Agadez tun ranar 20 ga watan Janairu na shekara ta 2009 kawo yanzu ba taɓa gina rijiya ɗaya ba. Saboda haka majalisar ceton ƙasa ta ce abin ya isa haka nan, ta ƙwace. A huskar ofishin shugaban majalisar ceton ƙasa, taron majalisar ministocin ya tattauna magana tawagar ma'aikatan WAPCO da ta je ƙasar Benin domin sa ido akan yadda ake loda mai a tura cikin bututu. Kamar yadda kuka sani, hukumomin ƙasar Benin sun kama mambobin wannan tawaga tare da tuhumarsu laifuffuka maras dalili. Bayan mambobin tawagar sun tsaya tsayin daka sun kare hakkin Nijar, hukumomin na ƙasar Benin ala tilas dole suka sake su. To dangance da haka ne taron majalisar ministocin ya yanke shawarar karrama waɗannan 'yan ƙasa da suka nuna dattako da kishin ƙasa, inda aka ba su galarebo ta cikakken 'yancin ƙasa da aka ma sunan Sarauniya Mangu. A huskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya ɗau ƙudurin doka na gyaran huska ga kundin tsarin aikin ma'aikatar. A huskar ofishin ministan ƙwadago, ƙudurin doka ne mai ba da damar samar musu da isassun ma'aikata inda ake buƙata. To bayan haka ne taron majalisar ministocin ya naɗa wasu jami'an gwamnati a mukamai daban-daban. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi. Sanarwa ta farko ta fito daga Firaminista bisa kan zancen sake hanyar hidda ɗanyen man Nijar zuwa ƙasashen waje ta hanyar bututun da za a ginawa daga nan Nijar zuwa Chadi. Dangance da wata tsohuwar yarjejeniya da ke tsakanin ƙasar mu Nijar da ƙasar Chadi tun shekara ta 2012, wacce yau ake so a raya, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine. Daga nan sai aka saurari sanarwar ministan ruwa da tsafta da kariyar gandun daji akan zancen sallar nan ta dashen itace ta ranar 3 ga watan Agusta wadda za a yi a shekarar bana a jihar Tillaberi. Sannan aka saurari sanarwa daga ministan arzikin man fetur. Sanarwa ta farko akan zancen rage farashin man fetur kama daga essence, gazuwal da sauransu da ake saidawa a station. Shugaban majalisar ceton ƙasa ya ba da oda ta musamman domin girka kwamitin da zai yi nazari kan yadda za a yi wannan ragowar. Sanarwa ta biyu kan ƙaddamar da rijiyar mai ta Sonidep a yankin Ungurta da ke gundumar Bilma. Sai kuma sanarwar ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa akan zancen sayan motocin ma'aikata da motocin jigilar jami'an tsaro. An saurari sanarwar ministan kula da sha'anin ilimi da ba da horo na ayyukan hannu akan zancen gina forage a makarantun madrasa cewa da Franco Arab na firamare da CAG. Daga nan sai aka saurari sanarwa biyu daga ministan kiwon lahiya akan zancen sayan kayayyakin aikin wankin jini a asibitin Lamorde da kuma sayan wasu kayan aiki na kula da ƙoshin lahiya al'umma a gidajen likita daban-daban. A bisa waɗannan sanarwoyin ne taron majalisar ministocin ya kammala.